Ɗa namijin da ɗiya mace ta biɗa, zawara ce, budurwa ce, mata aure ce, kada shi taɓa yadda shi zina har shi mutu. Wannan shine amana. Tun mutumin da ya kare al'aura ta daga zina, Allah ya kashe shi yana sauri ya mutu bai zina ba, yana da babban sakamako inda Allah. Tun ɗiya mace da duk wani ɗa namiji ya da ke kake da ke zina, wannan shine da yauci, shine da yauci. A ji tsoron a riƙe amana, a samu rahama Allah, to ta yi a yi zina. Sayyidina Rasulullahi ya ma ba labarin waɗansu mutane guda bakwai waɗanda za su shan inuwa ranar alƙiyama da babu inuwa sai inuwa Allah. Amin. Manzon Allah sallallahu ya ce da mutumin da matashi ko matashi wanda wata mace mai dukiya mai kyawu 'yar gidan daraja ta neme shi zina da ita, ya ce mata inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina tsoron Allah. Ta ce ni ina tsoron Allah. Duk wanda ta yi maka yaudara da kisin sina, kakka yadda, ka ji tsoron Allah kawai. Saboda in Allah ta shi kawo ma jarabawa ko ya kawo mata, don babu abin da ya ƙara kawo zina yanzu kamar maganin duka da akwai. Can da wani budurwa na tsoron ta yi zina ta ɗau ciki ko zawara, ya za ce in ki sha kaza cikin ya tuɗe, in an yi kaza ba a ma haihuwa. Shi na sa samari da suka ta zina. Ita kuma yau in ta ta aure, mijinta ce bai same ta budurwa ba, an samu matsala. Kuma in ta ta tudda cikin, cikin ya ƙi tuɗewa, sai cikin ya komo. Amma yau inda Allah ya kawo jarabawa, an ga kanma wani zai zina da wata, sun laƙe sun ƙi tasuwa, an yi an yi ya ƙi tashi, an ka tallabe su haka nan har asibiti, an ka gwado su social media, jibi wani ya koma. Ko wani zai liwaɗi, Allah ta'ala ya laƙe su, ko wata za ta maɗigo 'yan lesbian, Allah ya haɗe su. To ka ji tsoron kada ya zangare ka Allah zai farawa. Ki ji tsoron kada ya zangare ki Allah zai farawa. Duk waɗannan maganukan da aka ganin akwai duk na banza na, ya kamata a ji tsoron Allah. Wata mata ta nemi taimakon wani mutum, in ji Muhammadu Rasulullahi, tana cikin wahala da komai, yake taimaka mata, sai ta yadda ya zina da ita, ta kiya. Wata rana an ka shigo cikin talauci da wahala da tsiya, ba ta da, ta zo inda ke ce wallahi sai in ta yadda da shi. Ta ce ta yadda, ta ɗauki kuɗi, ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bata. Allah ya san har zai zina da ita, ta dibe ta ce ka ji tsoron Allah, kakka yadda ka buɗe abin da Allah bai yadda ba. Sai tsoron Allah ya taso mai, sai ɗauki ne ya sa ya ci shi take ki tashi ki take. Ta ce kuɗin ka ce na ban miki. Wallahi yana cikin mutanen nan da hadari ya taso suka shige cikin kwalalar duci, duci babban taso ya rufe ducin. Yana cikin waɗanda babu yadda za a yi dutsen nan ya buɗe, ko tirela ta to ba ta iya ije shi, ko jawiya ba ta tallabe shi. Amma yana cikin wanda ce ya Allah ka san wata rana ɗaya ɗan uwan ubana ta neme ni niƙe taimakon ta, sai da ta shiga wahala ta taho, ya Allah sai da ni ba ta komi in yi zina, ta ce in ji tsoronka Allah, ni kwasa zinan nan don kaɗai Allah, in don ka ni yi, Allah ka jaye dutsen ga mutu. Wallahi dutse ya ɓambare. Sannan na biyu mai wa uwaye da'a, sannan na uku wanda ya bada amana dukiya. Su uku kwata su da ake da dukiya jaye. To ɗa na ƙwarai bai zina. Yana yi wa zinarka ta farko, maniyin ka da ya tuɗe ga waccan ɗan nan ta taita sai ɗan nan na inda ka wannan ɗan nan na farko wanda maniyin ka tuɗe garai, yana yi wa da matarka ta aure ta za ta haihe ɗan da shi zai gwamna, wallahi da baka da ka yi zina da shi. Yana ɗan nan na farko, ke kuma da kin suwa da cikin ki na farko, shi na zai kai ki Makka shi miki gira. Yana ɗan nan na farko da maniyin ke tuɗe, shi zai zama wali ko babban mallami. Baka sani ba ka sai, baki sani ba ke sai ka koma wani ka zana ɗa na biyu na, ka koma wani wuri na uku na, ke ma haka, duk kun bi kun lalata ɗayan ku. In mata aure ne ta zo wani ta zo zina ta to da ciki, mijinta ta samu ciki, ashe ɗan wani na, uba ne ce kai, ya ce mai kai, ashe ba ɗane na ba, ɗan shedan na. To duk irin waɗannan abubuwa ya kamata a ji tsoron Allah. Kuma ta ɗauko curutoci ta kawo mai miji, ko kuma shi ma kayan ta zo gidan mijin ta ɗauko curuta ta kama miji. Ana nan a auna ki kina budurwa, a ce kanjamo gare ta ce ina kin samo shi, ina kin.